Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS ke neman ya maida ƙungiyar koma baya, yayin da ƙungiyar da ta ce cewa a lambaran ba ta yadda ba, har yanzu dai ƙasashen guda uku mambobin cikin ƙungiyar nata ne, domin ba su bi ka'ida ba gurin ficewa daga cikin ƙungiyar. Haka kuma zalika, masu sauraro, za dai ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu wurin kashe wasu 'yan tada kayan baya, akalla sama da mutum 50 ne suka sheka lahira a wani artabin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka kai. Haka zalika dai kuma, masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga irin gagarumin fatan da ƙasar ta Turkiyya ta yi wa jamhuriyar Nijar bayan da aka nuna Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine tarin makaman yaƙi wadda za a iya samar wa jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro. Haka kuma zalika dai za ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki da kuma irin furucin da mutane suka fara aika wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayin da yake nema ya gurɓata alaka tsakanin Nijar da Najeriya. Duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma dai masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna da 'yar tambaya kaɗan a gare ku. Shin masu sauraro, kuna ga ba abin kunya ba ne a ce kamar ECOWAS har ta tsaya tana bibiyan Nijar, Mali da Burkina Faso, alhalin kuma ta nuna cewa Nijar da Mali da Burkina Faso ba komai ba ne a cikin ƙasarta, sai da suka fice ta gane muhimmancin Nijar da Mali da Burkina Faso? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso da su koma cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a kawai gani kuke gwara su je su haɗa kai da ƙungiyar BRICS? Domin fa tabbas a mambobin BRICS an fi ganin muhimmancin ƙasashen uku, musamman ma Nijar, domin Allah ya zuba Nijar tarin dukiya, kuma tabbas Abdulrahman Tchiani alkhairi ne a Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai ficewar ƙasashen uku na yankin Sahel daga cikin ƙungiyar ECOWAS, wato Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa tabbas ficewar nasu sun yi shi ba bisa ka'ida ba, domin a ka'idan ƙungiyar duk wata ƙasa da take yunkurin ganin so take ta fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, to fa ya zama wajibi ta fara aiki da saƙo, kuma wanda zai rage tun ya zama na saura shekara ɗaya kafin za ta fita daga cikin wannan ƙungiyar, za ta fara aiki da saƙo har mambobin ƙungiyar da shugabannin ƙungiya su duba yiwuwar sahale mata domin ficewa daga cikin ƙungiyar. Ƙungiya ce dai wadda aka kafa ta sama da shekaru 49 da suka wuce, kuma kazalika dai an kafa ƙungiyar ne domin ƙara danganta hulɗa da kuma tabbatar da tsaro a yankin yammacin Afirka ta yamma. Sai dai Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi bankwana ne dai da ƙungiyar ECOWAS ɗin, kamar yadda ƙasashen kowanne suka sanar a gidan talabijin ƙasar akan cewa sun fice ne daga cikin ƙungiyar sakamakon irin harin matsin lamba da kuma ƙungiyar ta sauka daga kan turba da aka kafa ƙungiyar, ta koma tana gudanar da wasu turba waɗanda ba su dace da muradun ƙungiyar ba, musamman ma da irin takunkuman da ƙungiyar ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashen da suka samu ikon kifar da gwamnatin fararen hula. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen da kuma ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan da sojoji suka hamɓarar da shugabansu suka kuma girke mulkin soji, duk da cewa an ɗauki lokaci ana zaman cin kunamar ƙadangare, amma abin da ya zo da bazata sai kawai aka jiyo ƙasashen sun haɗa kansu tare da ayyana janyewa daga wannan haɗaka ta ƙungiyar ECOWAS, matakin da ke ci gaba da jawo martani daga bakin al'umma da dama. Sai dai Alhaji Ahmadu Madawa, shine shugaban 'yan Nijar mazauna Kano, ya bayyana cewa kamata ya ƙasashen su sauya tunani da lissafin domin matakin zai takura al'ummar su da ke mu'amala kai tsaye daga ƙasashen ECOWAS. To amma a ra'ayin Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Amnesty International a Najeriya, ya ce ƙungiyar ECOWAS ce ta jawo wannan bore duba da irin gashin kuma da take yi wa ƙasashen, musamman ma na jamhuriyar Nijar. Duk abin da mambobin suka yi wa ƙasar, suka yi wa ƙungiyar ECOWAS, ECOWAS ɗin ce ta jawo kanta, domin tun lokacin da aka yi juyin mulki ECOWAS ɗin ta ƙi ta nuna wa ƙasashen uku akan cewa ita uwa ce waɗanda ba za ta iya koran 'ya'yanta ba, sai dai ta kira su domin ganin an yi dangantaka tare da ganin hanyoyin da ya kamata a bi domin shawo kan matsalolin da yake faruwa. Amma sai ƙungiyar ta sauka daga kan turban da aka ɗaura ta, sai aka fara tunanin ma kamar ƙungiyar mata koma ne tana yi wasu ƙasashen yammacin, tana yi wasu ƙasashen turawa ne aiki akan ganin dole sai an samu nasarar dawo da tsohon shugaban ƙasar, musamman ma dai a jamhuriyar Nijar, wato Muhammadu Bazoum. Wanda su kuma mambobin ƙungiyar suka ce cewa su ba tabbas ba za su taɓa iya amincewa da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar ba.
Tabbas akwai ƙalubale da dama da za su iya fuskantar ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS akan ficewan ƙasashen guda uku. Shi yasa dai ƙungiyar har yanzu da take tar da Allah wadai da ficewan da ƙasashen suka yi daga cikin ƙungiyar nata, wanda dai ta bayyana akan cewa sun fice ne dai ba a bisa ƙa'ida ba. Sai dai kuma ƙasar Italiya na karɓar bakuncin wani taron koli ta shugabannin ƙasashen Afirka a domin gabatar da sabbin yarjejeniyoyi a gami da makamashi da kuma haɗin gwiwa don shayo kan ƙwararrun bakin haure zuwa Turai. Taron na wuni guda da za a gudanar a birnin Roma a ƙarƙashin Firayim Ministan Italiya Giorgia Meloni da shugaban hukumomin tarayyar Turai zai bayyana wani tsari da ake yi wa lakabi da tsarin Maitai, wanda kamfanin samar da makamashi na Italiya Eni ya samar tun a shekara ta 1950, wanda ya bayar da shawarar taimakawa ƙasashen Afirka a fannin bunƙasa albarkatu da Allah ya huwace musu. A gefe guda kuma akwai yiwuwar taron ya taɓo batun ƙasashen yankin Sahel guda uku da suka haɗa da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso, dukkaninsu da ke ƙarƙashin mulkin sojoji, bayan da suka sanar da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS a ranar 28 ga watan 1 shekara ta 2024. Ana sa ran shugabannin ƙasashen Afirka akalla 25 da har yanzu ba fitar da jerin sunayensu ba a hukumance za su halarci taron tare da wakilan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya na Tarayyar Afirka da kuma cibiyoyin raya tattalin arziki irin su asusun ba da lamuni na duniya wato IMF. A cewar jaridar Corriere della Sera, Italiya na iya warewa wannan shirin zunzurutun kuɗi da ya kai miliyan 4 na euro domin bunƙasa fannonin noma da sufuri da ababen more rayuwa da kuma uwa uba makamashi a cikin shekaru 7 masu zuwa, abin da zai ƙara taimakawa wajen rage dogaro da Rasha a fannin iskar gas. Sai dai kuma dangantaka dai har yanzu dai yana ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da kuma ƙasashen guda uku, yayin da ma Rasha ta fara gina makamashin nukiliya a ƙasar ta Burkina Faso, wanda kuma ta ƙara buɗe wani sabon ofishin jakadancin ta ƙasar, wanda ake sa ran nan ba da jimawa ba ƙasar ta Rasha za ta fara gina wani makamashin nukiliya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin dai a halin da ake ciki dai dangantaka na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar tun bayan da aka kifar da gwamnatocin fararen hula a ƙarƙashin mulkin. Amma sai dai kuma har yanzu dai ECOWAS fa, duk da ƙasashen uku sun fice daga ƙasar, sun fice daga cikin ƙungiyar, har yanzu dai ECOWAS tana ganin fa kamar tana da ikon da tana da hannu kuma da daman da za ta iya dawo da Muhammadu Bazoum akan karagar mulki, wanda kuma hakan mutane da dama gani suke fa tabbas hakan abu ne fa wanda ya ci tara, domin tun da ƙasashen har ECOWAS ta sake ƙasashen uku suka samu nasarar ficewa, to fa dole sai dai ta haƙuri, domin ɗan zaki ya girma namun daji, sai dai a ci gaba da haƙuri. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya bayyana takaicinsa da kuma Allah wadai akan ficewar ƙasashen guda uku da suka yi daga cikin ƙungiyar. 'Yan ta'adda sama da mutum 50 ne dai suka sheƙa barzahu sakamakon gagarumin nasarar da jami'an tsaron ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a wani artabun da suka kai, wanda artabun da suke masa lakabi da tabbatar da zaman lafiya da kuma tabbatar da tsaro a yankin Sahel.